A nan Amurka ma, kamar a sauran wurare, Kiristoci a wani cocin ECWA a Maryland sun fara bukukuwan Kirsimetin na bana ne da waƙoƙi da raye-raye na tunawa da haihuwar Yesu mai ceto tare da nuna godiya. Grace Oyenubi ta halarci cocin, ga kuma fassarar rahotonta.
Mawaƙan sun kuma rera waƙoƙin Kirsimeti na gargajiya. Su ma ƙananan yara ba a bar su a baya ba. Rabaran Akila Adamu, wanda ya wa'azi, ya ce sallar bana lokaci ne na godiya.
Na farko da ya kamata mu nuna godiyanmu a kai ita ce ceto da aka ba mu, rai wanda muke da shi, lafiyan jiki, tsaron da Allah ya mana daga farkon shekaran zuwa wannan ƙarshen. Ya tsare mu daga hatsari ko kuma hatsarurruka, ya kuma taimake mu cikin dukan abin da muke da shi.
Shi ma da yake jawabi, Rabaran Joseph Izebo ya ce bikin Kirsimeti ba wai kawai naka buɗe ciki ka ci kai kaɗai ba ne.
It behooves those who
Ya kamata masu arziki su yi taimako, musamman a irin wannan lokacin da muka san akwai mutane da yawa da ke shiga cikin damuwa saboda ba su da abin da za su yi bikin da shi. Ka san ya kamata mu yi murna da sanin ainihin zuwan ɗan Allah duniya, a cewarsa.
What the coming of Son of God into the world is all about.
Hadiza Maina, wadda ta zo ziyara daga Najeriya, ta yi wa al'ummar ƙasar fatan alheri a daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Fabrairu.
Ina roƙon Ubangiji ya sa duk shirye-shiryen siyasa da ake yi za mu sami zaman lafiya, za mu sami shugaba da ke tsoron Allah, da zai sa Najeriya ta zama cikin ƙasa da za a buga ƙirji a ce eh, domin mu ma 'yan Najeriya idan mun fito muna so mu buga ƙirji mu ce eh, mu 'yan Najeriya ne.
Merry Christmas to you all.
Merry Christmas!